'Yan iska shegu, kun iya ku kashe mutane, ku ba kwa so a kashe ku. Kun iya ku kai kisa, ku kashe wanda kuke so, amma ku sai bala'in tsoron mutuwa. Yau dai an kawo Trump hari a White House a lokacin da yake taro da shi da tsohuwar matarsa a
Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatu. Update, update, paka paka, yan uwa, mun zo muku da update mai zafi inda za ku ji wani hari da aka kai White House na America, wato fadar shugaban ƙasar America. Kai, wannan al'amari ya mana daɗi. So abin da ke faruwa shine suna je tsaka da wani dinner ɗinsu, kawai sai suka ringa jin ƙarar bindigu. Da kun san kafiran nan da tsoron mutuwa, nan take da suka rikirkice kamar da kuke kallo, ko in ce za ku kalla, sun rikirkice gaba ɗaya saboda gudun ko Iran ta kawo farmaki har White House ne. Kai, alhamdulillah, ana yi mana shanti. Abin da muke fata shine mu ji labari mai daɗi na cewar wani mummunan hari aka kai, duk da muna bibiyar labarin mu ji menene abin da ya faru daga baya. Duk za mu bibiya mu ji saboda mun kawo muku cikakken labarin yadda ya kasance. Amma yadda za ku kalla, Donald Trump hankalinsa ya tashi da shi da makarabansa, wato kowa fa ta kanshi yake, kowa ta kanshi yake, ana ta gudu, ana ta gudu. Kai, wannan al'amari ya mana daɗi. Za mu kalli yadda ta kasance. Baya da haka, ko a ce kafin haka, akwai wata sanarwa ta musamman da Iran ta fitar inda take cewar a tsakaninsu da Isra'ila da Amerika shege ka fasa, saboda haka tsakaninsu ba maganan sulhu ko wani abu makamancin wannan. To shine hankalin Amerika ya tashi, suka yi tunanin cewar ko kuma sun fara kawo musu farmaki ne har gida. A kuma update na gaba inda za ku ji wani yaƙi da shi ma da yake shirin barkewa tsakanin China da ƙasar Amerika, baya da cewar irin zaman kallon kallo da ake, ko kuma a ce zaman doya da manja da suke tsakaninsu. Kowa ya san irin yadda Amerika take tsoron ƙasar China. Shi ma fa a ta majiyar ana rahoton cewar ko ƙasar China ce ta kawo musu hari, amma su sun fi tunanin Iran saboda ita ce suke tsakiya da yaƙi yanzu haka. Ko ma ya ne dai, muna fatan a samu wata ƙasar da za ta takali Amerika ɗin nan, ta yi kace-kace da ita, a kashe azzalumai shegu. Sun iya zalunci da kashe bayan Allah, amma su ba sa so a taɓa su. Wallahi ba ma wata ƙasa muke fata ta yi musu wannan abun ba illa ƙasar Iran. Ƙara tabbatar musu da cewar power Iran fa ta kai power. Yawwa, saboda su suke ganin kowa a banza, musamman yadda suke ƙasashen musulmai kallon banzaye, su gane cewar abin fa na Allah ne. Ai ko yanzu ma sun riga sun gane, sai dai muna fatan Allah ya kawo dalilin da za a ƙara lalata shirinsu, ƙara tarwatsa su. Allah ya kawo dalilin da za a kakkashe shegu matsiyata, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta, na Rasul Update ke kawo muku waɗannan zazzafan update. A yi kallo lafiya. Dan na so ku ga wannan update ɗin yadda ya kasance, labari ne mai daɗi mai faranta rai.
'Yan iska shegu, kun iya ku kashe mutane, ku ba kwa so a kashe ku. Kun iya ku kai kisa, ku kashe wanda kuke so, amma ku sai bala'in tsoron mutuwa. Yau dai an kawo Trump hari a White House a lokacin da yake taro da shi da tsohuwar matarsa a wata dinner. Gashi kun ga yadda ake fita da shi, ake kai hari, karan harbe harbe. Gashi nan matan mata rasa yadda za ta sa. Shegu, in Allah da a cikin gidanku, a White House din, a cikin inda kuke din, anan za a ga ƙarshen ku bi iznillah. Tunda dai ku wanda kuke so shi kuke kashewa, wanda basu ji basu gani ba, in Allah da ƙarshen ku sai kun rasa yadda za ku sa rayuwa a cikin ƙasar taku, a cikin gidanku din da kuke ganin kuna da kariya. Gashi nan sun rasa yadda za su yi. Kun ga yadda ake fita da suna. Allah tsine muku, Allah kama na ƙarshen ku. Gashi nan a cikin dinner, gashi an tayar da dinner, gashi sai karan harbe harbe ake ji da an rufe kofofin. Gashi nan Trump da kyar aka fita da shi a American din ma. Ku kun iya kisa, kun iya ku je ku samu bayan Allah ku kai hari ga jirage, ku dinga cika baki, ku yi komai da komai, amma ku gashi nan ba ku ƙaunar ku ga an ce an kashe ku. Bi iznillahi abin da kuke yi shi za a yi muku, shi za a yi muku bi iznillahi a cikin gidanku, a cikin ɗakin kwanciyar ku, ba sai ma kun je wata ƙasar ba. A to ai tun duk wanda ya ce yana son, duk wanda ya ce ba zai yi adalci ba, wallahi sai ya ga rashin adalci a cikin gidansa. Ai wallahi gaskiya ta riga ta kafu. Gashi nan kun ga yadda ake warawara a ciki. Gashi nan kowa ta ransa yake yi, kowa ƙoƙarin gudu ake so yi, kowa ƙoƙarin so yake, harbe harbe ne ta ko ta ina. Wannan fa a gidan shugaban ƙasa kenan a yayin da ake wata dinner. A gidan shugaban ƙasa kenan. Kun ga yadda ake warawara, mutane sai faɗuwa suke. Har yanzu ma ba ma san inda Trump din yake ba. Shegu, kun iya kusa mutane a cikin masifa.
Ku haɗa mutane masifa ta ko ta ina, ku kashe wanda kuke so, amma ku ba kwa ƙaunar mutuwa. Bi izinin layi, bi izinin layi, a cikin American ɗin, a cikin American ɗin za mu ga ƙarshen ku bi izinin layi in Allah. Da duk walƙiyar da kuka shirya jama'a da mugun nufi da kuka shirya duniya, in Allah ya so da wannan karan akan ku zai ƙare. Kun dinga gani kenan. Saura kuma ku ce Iran ɗin ce. Eh, yanzu ma saura ku ce Iran ɗin ce. Shegu, ai ƙarshen ku ya zo wallahi. Gashi nan sun rasa yanda za su yi, ta ko ta ina neman ficewa suke yin, abin ya gagare su. Sojoji sun shigo, gashi nan 'yan jarida sun shigo, polisawa sun shigo, amma har yanzu karan harbe harban ake yi. Har yanzu ba bambance irin ɓannar da aka yi a ciki ba. Suna nan suna ta ɓoye ɓoye, amma kai kana gani ka san cewa akwai ɓanna. Ai Trump, Allah da ba zai ƙarshen sa ba wallahi, in dai zalunci ne da kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba da
To jama'a, ga abin da ya kamata ku sani tattare da ziyarar da ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi, ya kai babban birnin Islamabad na Pakistan, sannan kuma ya zarce Muscat na ƙasar Oman, wanda daga baya kuma zai dawo Islamabad kamin ya wuce ƙasar Rasha. Kamar yadda kuka sani dai, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi, a jiya ya kai ziyara wato a babban birnin Islamabad na Pakistan domin ya tattauna da mahukunta na birnin na Islamabad domin a yi shawarwari tsakanin yanayin da wato rikicin Gabas Tsakiya yake gudana da kuma Yammacin Asiya. Wannan ziyara ce ta neman shawara ta siyasa. Kwata-kwata wato ita ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran ta ce babu wani dalili ko kuma shiri da take da shi na tattaunawa da ƙasar Amurka ko kuma yin wani batu da ya shafi ƙasar Amurka a wannan ziyara da Abbas Araghchi ya kai a jiya. Yau kuma Malam Abbas Araghchi ya zarce wato babban birnin Muscat na ƙasar Oman, inda yanzu haka yake ce yake tattaunawa da mahukunta birnin, sannan kuma da jagororin rundunar sojoji da kuma shugaban ƙasa da kuma sarki da sauran mutane masu muhimmanci da suke ƙasa Oman a halin yanzu. To kwatsam sai aka ji cewa Malam Abbas Araghchi kuma zai sake dawowa babban birnin Islamabad kamin ya wuce ƙasar Rasha. Da kun san jiya na gaya muku daga Islamabad zai wuce Muscat, daga Muscat zai wuce Moscow. To yanzu zuwa Moscow ba za ta yiwu ba har sai ya dawo babban birnin Islamabad domin sun ƙara kitse wata shawara, saboda ana tsammanin cewa za a koma gaɓar tattaunawa da ƙasar Amurka domin kawo ƙarshen yaƙi ga baki ɗaya. Wakilai ko kuma a ce 'yan tawagar da suka raka Malam Abbas Araghchi zuwa babban birnin Islamabad da kuma Muscat za su zarce kai tsaye su koma Tehran daga Muscat, ba da su za a dawo wato a Islamabad ba a karo na biyu. Sai dai ana tsammanin cewa 'yan tawagan nan za su dawo su sami Malam Abbas Araghchi a babban birnin Islamabad a ranar Lahadi da yamma domin ci gaba da tattaunawa da shirye-shiryen da za a yi a sayan da za a yi a kai ƙarshe da wato ƙasar Amurka akan buƙatar take da ita ta tsakaita wuta ta dindindin tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A wata sanarwa da shi shugaba Donald Trump ya fitar, ya tabbatar da cewa wai wakilan shi ba za su je babban birnin wato Islamabad ba, kamar yadda ya bayani jiya cewa tawagar wakilan ƙasar Amurka za su sauka babban birnin Islamabad kowane lokaci. Ya ce tahiye-tahiye sun masu yawa, sannan kuma wahala aiki ta yi yawa, saboda haka ya zama wajibi su tsaya su huta. Amma dai duk duniya ta tabbatar da cewa wannan ba shine dalilin Donald Trump ba na cewa wato wakilan shi ba za su sauka babban birnin Islamabad ba. Dalili kawai shine saboda ita ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta saurare su ba a wannan karo, tunda har ma'aikatar harkokin waje ta wato Jamhuriyar Musulunci Iran ta ce a Malam Abbas Araghchi ba zai gana da wakilan ƙasar Amurka ba a wannan ziyara. Shi yasa Donald Trump ya hutar da kanshi, bai tura wakilan shi ba. To amma sai dai muna tsammanin cewa kowane lokaci daga yanzu, idan dai har wato Malam Abbas Araghchi ya dawo babban birnin Islamabad suka tattauna aka kitsa shawara, to za a tuntuɓi wato ƙasar Amurka da cewa ta shirya wakilanta su zo domin a zauna a tattauna a san yadda za a kawo ƙarshen wato wannan yaƙi da ya ƙici ya ƙi canyewa a Gabas Tsakiya. Kar ku manta na gaya muku akwai manyan ƙasashen da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran take jin nauyin su a duniya, wanda suke son su tursasa mata na cewa dole Jamhuriyar Musulunci din ta yadda a yi sulhu, wanda daga cikin su akwai ita wato Pakistan ɗin, sannan akwai Oman, akwai Rasha, sannan kuma akwai ƙasar Sin. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku ya dace a ce wato Jamhuriyar Musulunci ta bada kai bori ya hau a wannan gaba domin a tattauna a sayin da za a samu sulhu tsakanin wato shi a wakilan ƙasar Amurka da wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran domin a buɗe mashigin Hormuz, al'ummar duniya su ci gaba da hada-hada yadda ya kamata? Mu haɗu ku a comment section idan kuna ganin haka ya dace. Allah ya samu dace, na gode. Ƙasashen Turai sun cire yaƙi da ƙasar Amurka a fannin kasuwanci a halin yanzu. Wannan wani jawabi ne da Chancellor ɗin ƙasar Germany wato Friedrich Merz ya fitar, inda ya ce.
Ƙasashen EU din a shirye suke da su jaye duk wani takunkumi da aka kakaba mu wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu, domin a ci gaba da hulɗar kasuwanci da hada-hada da cinikayya da kuma mu'amalar soji tsakanin ƙasashen na Tarayyar Turai da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan dai wani mataki ne da yake zuwa bayan matakin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Tarayyar Turai ta European Union ta ɗauka na ƙin mara ma Donald Trump baya akan a haɗa ƙarfi da ƙarfe da su domin a yaƙi ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙasa. Idan za ku iya tunawa, shugaba Donald Trump ya tura wata buƙata ga ƙungiyar haɗaɗɗiyar Tarayyar Turai ɗin na cewa kowace ƙasa ta turo sojojinta domin a yi haɗin gwiwa, sannan kuma a zo a matse ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran, a tabbatar da cewa an buɗe mashigin Hormuz ta ƙarfi da yaji, sannan an shiga da sojoji ta ƙasa domin a yaƙi da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Nan take Tarayyar Turai ba ta yi wata wata ba, ta ƙara tura ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da martani na cewa wannan yaƙin fa ba nasu ba ne, sannan kuma ba da su aka yi shawara ba kamin a fara, shi yasa ba za su shiga ba. Haɗaɗɗiyar Tarayyar Turai ta tabbatar ma Donald Trump da cewa su suna tsakiya, ba za su yadda a ci gaba da zubar da jinin al'ummar duniya babu gaira babu dalili saboda kawai a kare muradin wato ƙasar mamaya ta Yahudawa. Yanzu dai an jiyo Tarayyar Turai ɗin ta bakin Chancellor na ƙasar Jamus, inda yake cewa Tarayyar Turai tana shirye-shiryen cire takunkumin da aka ƙaƙaba ma wato Jamhuriyar Musulunci da tsawon shekaru aru-aru domin a ci gaba da mu'amala da su, saboda an gano cewa su yanda ake fassara su a duniya ba haka suke ba. Sannan kuma Tarayyar Turai din sun ce suna tattaunawa yanzu haka da wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan yiwuwar yadda za a sutale wa'annan takunkumai da aka kakaba musu, sannan kuma su dawo cikin wato ƙasashen duniya a ci gaba da mu'amala da su kamar kowace ƙasa. Idan za ku iya tunawa dai, tsawon shekara 40 da wani abu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran take fama da takunkumai takunkumai kala-kala, tun daga na saye da sayarwar makamai, yarjejeniyar soji, sannan kuma da hulɗar kasuwanci da saye da sayarwa, wanda Tarayyar Turai ɗin haɗin gwiwa da Amurka suka sama wato ita ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda aka ayyana ta a babbar ƙasar 'yan ta'adda, sannan kuma aka ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A halin yanzu dai wannan yana zuwa ne biyo bayan ci gaban da ake samu, wanda ƙasashen Turai da kuma ƙasashen NATO suke tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba wai ita ce asalin 'yan ta'adda ko kuma mai tada kai baya a duniya ba, wato ƙasar Yahudawa ce kuma ƙasar mamaya wacce ƙasar Amurka take mara mu baya. Kar ku manta, hatta ƙungiyar NATO ta yi fatali da buƙatar shugaba Donald Trump na zuwa a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi Jamhuriyar Musulunci ta Iran, duk da cewa ita ƙasar ta Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasashe da suke halartacciyar ƙungiya ta NATO da ake ce ma North Atlantic Treaty Organization. A halin yanzu ne ƙasashen duniya da dama suna hito na hito da muradin Amurka na yin danniya da kuma nuna ƙarfi ta hanyar kutsawa ta ƙasa zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Daga cikin ƙasashen da suke Allah wadai da wato muradin da ƙasar Amurka take kitsawa a halin yanzu sun haɗa da ƙasar Sifaniya, Italiya, Jamus da kuma London da wasu ƙasashe da dama da suke cikin Tarayyar Turai da kuma waɗanda suke cikin wato NATO. Kasancewa duka ƙasashen da suke Tarayyar Turai mafi yawancinsu suna cikin wato ƙungiyar ta NATO mai ɗauke da mambobi 32 a duniya. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin ko kun fahimci cewa a halin yanzu ƙarfin faɗa aji da ƙasar Amurka take da shi a duniya ya fara samun barazana, wanda tuni wasu ƙasashe suka fara kira da a jaye wannan suna da ake kira ƙasar Amurka da shi, wato giwar duniya, wato the super power of the universe, a mai da shi zuwa ga wata ƙasa, ko dai ƙasar Sin ko kuma Rasha? Mu haɗu ku a comment section idan har kuna ta cewa akan wannan rahoto. Allah ya sa mu dace, nagode.
Akan dai nukiliya da muke magana, na ce muku ba zai yiwu America su yi amfani da nukiliya akan Iran ba. Part 3. Abin da ya sa, kamar yadda na lissafa muku, Iran suna da ƙawance da Rasha, suna da ƙawance da China, haka the same suna da ƙawance, yarjejeniya na ƙawance da ƙasar Koriya ta Arewa, Kim Jong Un. Suna da yarjejeniya na ƙawance wannan ma ba a san ma adadin shekarun da suka ɗauka ba. So idan har America suka yi sakacin yin amfani da nuclear weapon a kan Iran, kamar yadda Trump ya magana kwanaki cewa zai shafe, ai abin da ya kawo tantaman mutane, Trump da ya magana kwanaki cewa zai shafe Iran daga doron ƙasa, babu wani makami da zai amfani da shi wanda ake tunanin zai shafe Iran daga doron ƙasa, ai nuclear weapon ne. Ba wani makamin da ake tunanin zai yi amfani da shi wanda zai shafa Iran daga doron ƙasa, nuclear weapon ne, shine kadai. To ko ba zai yi amfani da nuclear weapon ba, yarjejeniyar duniya tana kai, gaba ɗaya idan duniya yana kai. Idan har America ta fito ta amfani da nuclear weapon akan Iran, ya zama sun karya yarjejeniya na Majalisar Ɗinkin Duniya, sun karya yarjejeniya da duniya ta sa hannu, Germany ta sa hannu, Italy ta sa hannu, Ingila sun sa hannu, America sun sa hannu, China sun sa hannu, Rasha sun sa hannu, India sun sa hannu, duk wasu ƙasashen da suke faɗa a ji a duniya. Kuma hakan zai sa duk ƙasashen da a yanzu ba su da nukiliya dole za su mallake shi by all means, ko da wani ko ta halin kaka za su mallake shi. Ƙasashe masu ƙarfi, in ba su da ƙarfin kuɗi, in ba su da ƙarfin makami, suna da ƙarfi na kuɗi, suna da arziki. Yanzu ka ɗauka irin su ƙasashe irin su Saudiya, su Dubai, suna da kuɗin da za su sayi nukiliya in guda 100 ne ma, suna da kuɗin da za su siye shi. To in har America suka yi sakacin yin amfani da nukiliya akan wannan yaƙin, in har suka yi amfani da nuclear weapon akan Iran akan wannan yaƙin da suke yi, to dole wa'innan ƙasashen za su ga cewa fa lalle lalle dole mu ma mu mallaki wannan makamin, saboda shine saviors ɗinmu, shine saviors ɗinmu. In ka harba man, in harba maka, shine magana kawai. In ka harba man, in harba maka. A yanzu kuma diplomasiya na duniya ba ta yarda da wannan ba. To ko da wasa kamar dai tunanin America za ta yi amfani da nuclear weapon akan Iran, ba zai yiwu ba. Yadda Kim Jong Un bai jin magana, bai jin maganan kowa a rayuwa tai, sannan kuma a ce ga abokiyar shi, sannan kuma abokiyar gaban shi ta kai mata hari da makami irin wanda yake da shi, wanda shi kuna gani a ofis ɗin shi ma ya babbaza su, gashi nan kuna kallo, kuna kallo a ofis ɗin sa ya babbaza madannin shi. Kuna gani sa'in san da suka yi da Trump wancan karan fa, ya ce shi a ofis ɗin shi bacci ma yake yi da su ko da wani lokaci.